أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan huɗu shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 28 ga watan goma shekara ta 2024. Gurin ci gabanmu da karatu na wannan littafin mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado FCT Abuja. In Allah yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya sati biyun da suka wuce baya, insha Allah. In ba manta ba, a inda muka tsaya wancan karatu mun tsaya a khata'uhum inda alqunuti, kurakuran da mutane suke yi wajen yin alqunutu muna ciki. To mun yi kuskure na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku, yanzu za mu tashi a na huɗu insha Allah. Na huɗu, malam yake cewa takhsisu qunutul witri bi waqtin muayyan. Takhsisu qunutul witri bi waqtin muayyan. Keɓance alqunut a cikin sallan witri a wani lokaci wanda yake keɓantacce ko kuma ayyananne. Malam yake cewa wa zahaba ila qawli bi hadha, wa'insu sun tafi akan faɗin cewa kasirun minal musallin, da yawa daga cikin masallata sun tafi da cewan daga cikinsu akwai wa shafi'iyya, Imamu Shafi'i, واختلف كثير من الناس في تحديد وقت القنوت في صلاة الوتر. Mutane da dama sun yi saɓani akan ƙayyadewa na lokacin sallan wutiri ko kuma yin alƙunuti a cikin sallan wutiri. Mala yake cewa faminhum man ja'alahu fi Ramadan, wa'insu sun keɓance lalle kawai yin alƙunutu yana cikin watan azumin Ramadan ne. Wa minhum man ja'alahu fi nisf al-akhir minhu, wa'insu kuma sun sanya yin alƙunuti a kwana goman ƙarshe na cikin watan azumin Ramadan, cewa a ciki ne kawai ake yin alƙunut. Haka wa'insu suka faɗi, haka wa'insu suka ce. Wa minhum man ja'alahu fi nisf al-akhir minhu, wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda ya ce bal fi nisf al-awwal minhu, cewa ana yin alƙunut ne lokacin da watan azumin Ramadan ya kai tsakiya, in kwana 15 ɗin farko sun shiga, za a shiga na shida, to daga nan ne ko daga za a shiga na 15, to daga nan ne za a fara yin alƙunut a cikin sallar wutiri. Abin da suka faɗi kenan. Malam yake cewa wasawab, abin da yake daidai wanda yake ingantacce shine akan koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annal qunuta fil wutri la yaqtasu bi waqtin muayyan min as-sunnah, cewa yin alqunuti a cikin sallan wutri ba a keɓance shi ba wai cewa sai wani lokaci ne kawai za a yi wannan sallan ko kuma za a yi wannan alqunut a cikin sallan wutri ba. Bal huwa mashru'un fi jami'i sunan, shi wannan alqunut ɗin ma an shar'anta shi a dukkan sallolin nafila. Wa ma zahabu ilayhi min adillatin ghairi sabita. Waɗanda suka tafi akan cewa an keɓance ma alƙunutu a wani lokaci ne misali na daban, sun tafi ba su da hujjoji waɗanda suke ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tuqamu bihi hujja, kuma ba a kafa hujja da su, in ji malam. Wannan shine daga matsalar menene abin da ya danganci yin alƙunuti kenan. Duk lokacin da mutum zai yi sallar wutiri, abin da malam yake son ya nuna mana shine mutum zai iya yin alƙunuti misali a ciki. Wannan alƙunuti kamar yadda muka karanta a baya, ana iya yin shi a sirrance, sannan kuma ana iya yin shi a bayyane. Sai na biyar daga cikin kurakuran da masallata suke yi shine qauluhum, faɗin su, ashhadu wa haqqan inda sima'il qunut, cewa wasu suna cewa lalle na shaida ko kuma gaskiya ne a lokacin da suke jin liman yake karanta yake yin alƙunuti, sai ka ji suna cewa haqqan, eh da gaske ne, ko kuma ashhadu, ko kuma na shaida lalle da gaske ne. Kasiru minal musallin yuriduna kalimatan, mala yake cewa da yawa daga cikin masallata suna shigo da kalma ta cewa haƙƙan, eh da gaske ne, wa ashhadu, ko kuma ina shaidawa, wa ya Allah, ko kuma kaji suna cewa ya Allah lokacin da liman yake yin alƙunuti, za ka ji suna cewa abun nan ya Allah. Mala yake cewa wa alfazu ukra inda sima'i du'a'il qunut, banda ma wa'annan kalmomi akwai wasu kalmomi na daban wanda suke amfani da su a wajen lokacin da suke jin liman yake yin alƙunuti. Mala yake cewa wa hadha min farati aqta'ihi, wannan yana daga cikin wani yanki na kurakuransu su waɗanda suke faɗin waɗannan kalmomi ɗin lokacin da liman yake yin alƙunuti. Mala yake cewa li'annahu lam yasih an sahabati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan abun bai inganta ba daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da manzon Allah yake yin alƙunutu an ji wani ya ce haƙƙan ko ashhadu ko ya Allah. Ba taɓa jin wannan ba a bakin ko kuma a bakunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahum kanu yaquluna zalika hali sima'i du'a'il qunut, cewa an ji su suna faɗin hakan a yayin da suke jin liman yana yin addu'o'i. Bal alwarid as-sabit anhum, abin da ya inganta daga gare su wanda yake shine ingantacce, annahum kanu yu'minuna ala zalika, kawai abin da suke cewa suna cewa amin a lokacin da ake yin wannan alƙunutu, suna cewa amin, ay yaquluna amin, suna ce amin a lokacin da ake yin alƙunutu. Wa qalat shafi'iyya, masu bin masaban Imamu Shafi'i suka ce yasunnu al-imamu al-jahari bihi walau qada, cewa an sunnanta limamin da yake bayyana alƙunuti a bayyane a ce eh amin din, wal ma'mun yu'minuna ala du'a'il Imam, sannan kuma wanda suke bibiyan shi sai su ci gaba da faɗin amin a gurin lokacin da suke jin wannan addu'ar liman ɗin. Sai na shida daga cikin kurakuran da masallata suke yi shine maskul wajahi ba'da du'a, maskul wajahi ba'da du'a, shafa fiska, ko kuma bayan mutum ya yi addu'a misali sai mutum ya shafa fiskan shi bayan Ya yi addu'a bayan addu'a. To shi ma bari mu ji meye hukuncin shi. Mala yake cewa wa hadha adatun ammatin nas, wannan ya tafi kaman al'ada ne na dukkan mutane ko mafi yawancin masallata sun ɗauki abun kaman al'ada ne. Bal inna minhum mai yamsahu ra'asahu, kai akwai wani ma misali in aka gama addu'an sai ya faro shafan daga kanshi har zuwa fiskan shi. Wa yubaligu fi masi jasadihi al-hulul shafa wal baraka, sai kaga yana tsanantawa wajen shafan jikin shi, wai don yana fatan Allah ya yaye mai matsalan da yake tare da shi, sannan kuma da albarkan addu'an ta sauka a cikin jikin shi. To bari mu ji me hukuncin shi. Malaka cewa qala al-Izzi bin Abdussalam, al-Izzi bin Abdussalam yake cewa wala yamassu wajhahu bi yadayhi aqibat du'a, cewa lallai mai yin addu'a baya shafan fuskan shi ko wani ɓangare daga na jikin shi a lokacin da yake yin addu'a ko lokacin da ya gama addu'a. Illa jahilan, in ka ga mai yin haka to sai wanda yake cikakken jahili shine zai aikata hakan, wanda bai san sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan kenan. Mun gama da kurakuran da ake yi a cikin alƙunut guda shida daga cikin yadda malam ya lissafo su. In Allah ya yarda za mu tashi a akhda'un tata'allaqu bi salatil maghrib, kurakuran da ake samu ko kuma waɗanda suke haɗe da sallar magariba. A nan za mu tashi. Za mu tashi kurakuran da mutane suke yi akan abin da ya shafi ɓangaren sallar maghrib. Na farko malam yake cewa qauluhum, faɗin su, Allahumma hadhihi iqbalu laylika wa idbaru naharika, cewa waɗansu mutane idan aka kira sallan magarib suna jin kiran sallan magarib sai ka ji sun ce, ya Ubangiji na, wannan shine fuskantan darenka kuma da tafiyar yininka. Malam ya ce nasma'u kafirun minal musallina inda sima'i azanil maghrib, muna ji mafi yawanci daga gurin masu yin sallah lokacin da suka ji kiran sallan maghariba, yaquluna hadha du'a, suna faɗin wannan magana ko kuma suna yin wannan addu'an. Wayantajuna fi zalika bi hadisi Ummi Salma radiyallahu anha, cewa hakan suna kafa hujja da hadisin Ummu Salma, Allah shi ƙara mata yarda, qalat, inda take cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqula inda azanil maghrib, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar da ni a lokacin da na ji ana kiran sallan magariba ko kuma lokacin da ake kiran sallan magariba, manzon Allah ya koyar da ni. Allahumma hadha iqbalu laylika, cewa manzon Allah ya ce mata ya Allah wannan shine fiskantowan darenka, wa ijbari naharika, da kuma tafiyan yininka, wa aswatu du'a'atika faghfirli, sannan kuma ina ɗaga sauti wajen du'a wajen roƙonka, saboda haka ya Allah ka gafarta mu. Mala yake cewa hadha alhadithu da'ifun akhrajahu Tirmidhi wa Hakim wal Baihaqi. Imam Tirmidhi da Hakim da Baihaqi su suka fito da wannan hadisin, amma hadisi ne wanda yake mai rauni, ba ingantaccen hadisi ba ne. Cewa hadha hadisun da'ifun, qala Tirmidhi hadisun gharib wa Abu Kathirin la na'rifuhu, cewa wannan hadisi hadisi ne wanda yake ba sananne ba, wanda yake baƙo, domin Akwai Abu Kasir a ciki, la na'rifuhu, wanda ba san shi ba a ciki wanda suka rawaito hadisi. Ba san shi ba wajen malaman hadisi ko ma gabaki ɗaya ma ba su san shi ba. Haka Imamu Tirmidhi ya ce. To kun ga yin wannan addu'a din misali yanzu kuskure ne kenan, ba daidai ba ne yin wannan addu'a din. Sai na biyu a cikin kurakuran da ake yi a sallan magariba shine inkaru ala man salla sunnatul maghribi qabliyya, cewa inkari, yin inkari ga mutanen da suke yin sallah nafila raka'a guda biyu kafin sallar magariba bayan an kira sallah. Salatu raka'atayn ba'da al-azan qabla al-iqama, wato sallah raka'o'i guda biyu bayan an kira sallah kafin a tayar da iqama. Yin inkarin wannan raka'a guda biyu. Mala yake cewa laqad ishtadda inkaru awamil musallina ala mai yarkau raka'atayn ba'da al-azani wa qabla al-iqama, cewa akwai wa'insu da yawa wa'inda sun tsanantawa wajen yin inkari ko wajen kin ko kuma wajen ƙaryata yin ma mutanen da suke yin sallar nafila raka'a biyu kafin a yi iqama bayan an kira sallar magariba. Ya ce bal inna ba'dul awam, akwai ma wa'insu daga cikin mutane la yaqtaribuna min al-masajid allati tusalla ba'da al-azan al-maghrib, wa'insu ma ba sa shigo ko kuma ba sa yin sallah a cikin masallatan da ake yin sallah nafila raka'a guda biyu kafin a tada iqama na sallar magariba. Mala yake cewa wa salatu raka'atayn ba'da al-azan, salloli guda biyu bayan kiran sallah al-maghrib na magariba, aqra'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar da su. Wala hujjata liman lil munkirina, waɗanda suke yin inkarin wannan raka'a guda biyu bayan an kira sallah ba su da hujja, in ji malam. Ga hadisin yake cewa fa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas, Allah shi ƙara masa yarda, qala yake cewa kunna bil Madinati, lokacin da muka kasance a cikin garin Madina, fa idza azzana al mu'azzin li salati maghrib, idan mai kiran sallah yayi kiran sallah na sallan magariba, ibtidaru, sai su yi sauri, as-sawari wa raka'u raka'atayn hatta anna ar-rajula al-gharib la yadkhulu al-masjida fayahsabu anna as-salata qad sulliyat min kathrati man yusallun. Mala yake cewa ko kuma ana sai ke cewa idan mai kiran sallah yayi kiran sallah a lokacin da suke garin Madina, to za ka ga kowa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koma gefen masallaci ko wajen turakuna inda za su je su kafa sutura misali da su domin kada wani ya ƙetare musu, sai ga kowa ya fara sallar nafila raka'a guda biyu. Kai har ma wani inda za a yi baƙo wanda baya cikin masallacin sai ya yi tunanin ai an riga an yi sallar magariba ma, yanzu kawai ana yin nafilolin bayan magariba ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alhalin ba su yi sallar magariba din ba, in ji Anas bin Malik, Allah shi kara mai yarda. Saboda yawan masu yin sallah ta nafila raka'a biyu kafin a tayar da sallan magariba. Wannan hadisin akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fito da wannan hadisin, hadisi ne ingantacce kenan. Mala yake cewa bal inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam Amara bi zalika fa qala, kai ba ma haka ba, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umurni da hakan, har ma inda yake cewa sallu qabla salati maghrib, inda yake cewa ku yi sallah nafila raka'a biyu kafin a tayar da iqaman sallar magariba. Qala fi salisa, ana uku, liman sha'a. Wato manzo Allah maimaita maganan su uku kenan. Na farko ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Na uku sai ya ce liman sha'a, ga mutumin da ya ga dama ya yi sallar nafila raka'a guda biyun nan, ga wanda ya ga dama. Haka manzon Allah ya ba da wannan umarni. Wannan hadisin sahihi da akhrajahu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi ya fito da wannan hadisi. Qala al-Muhibb al-Tabari, Imam Muhibb al-Tabari yake cewa lam yarid adamu istihbabuha li'annahu la yumkinu an ya'mura bima la yustahab, cewa ba a ko kuma bai zo na cewa ana son yin hakan ba, yin sallah ta magariba ɗin ba ce ana so ne misali a yi ba hakan ba, li'annahu la yumkin, domin baya kasancewa a yi umara bima la yustahab, bai dacewa da a yi umarni da abin da yake ba mustahabi ba. Bal hadha alhadith min aqwa al-adilla ala istihbabiha, cewa wannan hadisin yana daga cikin dalilai waɗanda suke masu girma, waɗanda suke masu ƙarfi wajen yin ko kuma wajen son a aikata wannan menene a yi wannan sallar nafila ɗin. Wannan shine kurakurai guda biyu waɗanda suke manya, waɗanda mutane mafi yawancin misali suke yi. To sai mala yake ce mana gaba ta gaba. To kun ga yanzu waɗannan hadisan suna nuna mana cewa mene, in aka kira sallar magariba yana iya halarta da mutane su yi sallar nafila raka'a guda biyu kafin liman ya fito a yi sallar magariba. Wannan shi ne, muna fatan Allah ya sa mu dace. Sai abu na gaba, akhda'un tata'allaqu bi salatil juma'ati, wato kurakuran da suke rataye game da sallan juma'a, kurakuran da suke rataye game da sallan juma'a wanda mafi yawanci illa man rahimallah, da yawa waɗanda suke zuwa sallah lokacin da ake huɗuba ko wani abun nan ba sa tsallake wannan matsaloli. To bari su ma mu ji yaya suke tafiya da makamancin su haka nan gaba ki ɗaya. Muna fatan Allah ya datar da mu. Malam ya ce ta farko, at-takhallufu anil juma'ati. Daga cikin manyan-manyan kurakuran da mutane suke yi shine rashin zuwa sallan juma'an gabaki ɗaya. Wani aikin ofis ko kasuwanci ko dai wani abu misali wanda babu wata hujja a ciki mai ƙarfi, da yawa mutane ba sa halartar sallan juma'a. Mala yake cewa ya hamilu kasirun minal musallina fi huduril juma'ati, da yawa masu yin sallah suna wofintar ko kuma suna zubar da zuwa sallan juma'a, ba sa halartar sallan juma'a. Wala yusallunaha fil jama'ati, wannan sallan juma'a din ba sa yin ta a cikin jam'i. Wa hadha li jahalihim bi sawabiha, wannan kuma ya kasance ne saboda jahilcinsu da yawan ladan da ake samu misali akan ita sallan juma'a din.
Wa ismu man tarakaha, da kuma girman zunubin da wanda ya bar sallan juma'a wanda yake ɗauka. Wa qad hazzarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min tarkil juma'ati. Haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsoratar da mu akan barin sallan juma'a. Wa bayyana lana ma yaqa'u ala tarikiha min al-ism wal dhanb. Kuma manzon Allah ya bayyana mana girman zunubin mutumin da yake barin sallan juma'a da kuma abin da yake tattare da barinta. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga baban Hurairah, Allah shi ƙara masa yarda, ƙala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ya ƙulu yana cewa, ala, ku saurara, ala a awadi mambirihi, akan tozon mambarinsa yake cewa, la yantahiyanna qawamun an wada'ihimul juma'at, lalle mutane ko jama'a su daina barin halartar sallan juma'a ko kuma sallan juma'o'i, au la yahtimanna Allah ala qulubihim, ko kuma Allah madaukakin sarki yayi rufi ga zuciyoyinsu, ga zukatansu, su kasance ba sa iya bambancewa halal da haram, ba sa iya gane gaskiya, duk abin da aka kawo in maganar gaskiya ce ba za su iya gane ta ba. Abin da manzo Allah ya faɗi kenan. Thumma la yakunanna min al-ghafilin, sannan kuma Allah ya sa a rubuta su a cikin wanda suke gafalallu, waɗanda ba sa ambaton Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari, Imam Muslim da Imam al-Baihaqi su suka rawaito wannan hadisi na tsoratar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan game da mutanen da waɗanda ba sa zuwa sallar juma'a. Sannan wa an Abil Du'ad, an karɓo hadisi, wani hadisin daga Abu Du'ad radiyallahu anhu, Allah shi ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man taraka thalasa juma'an juma'in, man taraka thalasa juma'in tahawunan, man taraka thalasa juma'in tahawunan taba Allahu ala qalbihi. Duk mutumin da ya bar sallolin juma'a guda uku don bai ɗauke su da mahimmanci ba, don bai ɗauke su da wani daraja ba, to cewa ɗaba Allahu ala qalbihi, Allah zai yi rufi akan zuciyar shi. Wato ma'anar wannan rufi din, misali mutum zai kasance ga baki ɗaya zai iya gane gaskiya, bana ta ma ya karɓe ta. Gaskiyan ta addini ne ko ta rayuwar duniya, duk inda mutum yake za a samu mutum yana karkace. Mutum ba zai kasance akan hanya wacce take madaidaiciya miƙaƙƙiya ba. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nisa'i wa Ahmad, su suka rawaito wannan hadisin, su suka fito da shi. Na batun wannan cewa duk mutumin da ya bar sallolin juma'a guda uku, to Allah zai yi rufi akan zuciyan shi, Allah zai sa a yi rufi misali, Allah zai rufi misali a zuciyan shi. Qala an-Nawawi, okay, abun nan ka riƙe tambaya, in na gama sai ka yi abun nan ƙarshe na zuwa abun nan insha Allah. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa khatama Allahu ala qulubihim, cewa Allah zai yi rufi akan zuciyoyinsu, ai qaba'a wa mislahum rain, cewa Allah zai ɗauko wani abu, menene abun nan zai saka a cikin zuciyansu, ai algishawa, zai ɗauko wani abu, wani marfi, wani abun da zai rufe zuciyoyi. Faƙila arrin Yasiru min al-tabai, cewa wannan rin ɗin wani abu ne kaɗan daga cikin abubuwan da ake yin rufi da shi, wani marfi ne. Wa taba'ul yasir min al-aqfal, sannan kuma shi kuma taba'ul wanda yake ɗan kaɗan yana daga cikin aqfal, abubuwan da ake yin kulli da shi. Wal aqfalu ashadduha, amma in aka ce kamar yadda Allah ke cewa am qulubin aqfaluha, ko kuma an yi rufi ne misali, an samo marafa ne misali, an kulle zuciyoyi ba sa gane gaskiya da makamancin saka nan gaba ki ba. To da wa'annan abubuwan Allah zai yi ɗauko wa'annan abubuwan, za a fara daga rin, sannan sai a je a sannan sai a je al'aqfal, wato mataki mataki ne na wannan rufi ɗin. Muna fata Allah ya kare mu. Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad yake cewa ikhtalafa al-mutakallimuna fi hadha ikhtilafan kasira, wato malamai sun yi saɓani akan wannan maganar, saɓani wacce take mai yawa. Wakila wa'in suke cewa huwa idamu al-latafi wa asbabul khair, cewa Allah madaukakin sarki ya yi rufi misali akan shi, zai kasance duk wani tausayi ko kuma duk wani aikin alkhairi, duk wata hanyar alkhairi za a toshe ƙofar shi ga wannan shi wannan mutumin din. Wakila wasu kuma suka ce huwa khalaqul kufri min sudurihim, huwa khalaqal kufri min sudurihim, cewa Allah madaukakin sarki zai tusa ma mutanen da ba sa zuwa sallolin juma'a ko wanda ya bar sallar juma'a har na sati 3 a jere, Allah zai sa musu son kafirci a cikin zuciyoyinsu. Za ka ga sun koma suna son kafirai, suna ga menene kamar ma addinin musulunci da na kafirai duka ɗaya ne. Wa huwa qawlu aktharul mutakallimin, malaka cewa to kuma wannan magana ita ce magana mafi yawa daga cikin mutanen da suke magana akai Ahlus sunna, na mutanen Ahlus sunna wanda suke bin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke bin karantarwar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganan da suka yi. Mala yake cewa wannan maganan za a same shi a cikin sharhu Muslim, a cikin sharhu sahih Muslim, a ciki za a sami wannan magana din. Qala fata'ammal ya man taraka al-jum'at lihawan wa la'iban wa lagawan wa tasahulan wa takasulan wa ittiba' al-hawa. Mala yake cewa ya kai wanda kake barin sallolin juma'a da gangar da gangar kuma da wasa, maida ta abun wasa, da kuma da yin rauni akan sallar juma'a ɗin, da kuma yin kasala a zuwa gurin juma'a ɗin misali, da kuma wargi. Ka yi tunani akan wannan hadisan da aka karanto a baya. A ce in ka bar juma'a guda 3 a jere, Allah zai toshe maka girjinka misali, ko kuma a ce duk wata aikin alkhairi misali Allah zai hana ka da shi, ko kuma duk wani alkhairi Allah zai raba ka da shi, ko kuma a ce za a tusa maka menene wani yanki na kafurci a cikin misali cikin zuciyanka, to aka ga ba ƙaramin lamari ba ne. To kun ga wannan yana nuna mana cewa zuwa sallan juma'a wajibi ne kenan ga mazaje musulmai, sai wanda shari'a ta saukar mai na rashin lafiya ko halin tafiya da ire-irensu da makamancin su haka nan gabaki ba. To sai na ƙarshe inda za mu tsaya insha Allahu kafin gobe mu ci gaba, shine at-takhalluful arus anil juma'ati wal jama'ati. Daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi, takhalluful arus anil juma'ati wal jama'ati, cewa Wa'insu angwaye ko in suka yi aure, wa'insu mazajen, to a kaddara ɗaurin auren a ranar Juma'a ne, kila za a ɗaura kafin Juma'a ko kaza, ko kuma a'a a ce an ɗaura ranar Alhamis, ko kuma a'a a ce kamar yanzu wasu ƙasashe abin da suke yi, misali wasu wanda suke da hali, idan mutum ya yi aure, to in yana da hali za ka gani ya tafi ta ƙasa ce, wani gwargwadon kuɗin da yake da shi, gwargwadon da tsayuwa da zai je ya yi a wata ƙasa, gwargwadon abin nan. Wani tun da yake aiki, kamar lokacin da muke karatu Sudan, wani tun fara aikin shi kila ya yi kusan shekara 10 ko 10, kusan 20 yana aiki a ma'aikata. To ba zai ɗauki wani hutu, dogon hutu ba wanda za a yi ya ɗauki misali ko a ce kamar wata ɗaya haka misali, ko shekara ma in ana badawa, to sai an yi bikin auren shi. To idan aka yi wannan bikin auren zai karɓi wannan hutun, mai wani mai halin dama ya riga ya tanadin biza misali kila daga Dubai zuwa Saudiya, wayansu kuma ƙasashen Turawa za su je, su je Amerika, su je Faransa, su je Ingila, gurgudun ne ƙarfin da mutum yake da shi, misali kuɗin da mutum yake da shi. To mutum zai je wani lokaci, wani ma ba zai dawo ba sai matan tana da ciki, sannan za su dawo garinsu ko kuma anguwansu. Ya tafi ya abun nan, wai sun tafi abun nan. To a wannan halin sai ka ga da yawa irin waɗannan angwayen wanda suke wannan abun za ka gani ba sa zuwa sallar Juma'a. To bari mu ji me ya hukuncin shi. Mala yake cewa wa hadha khata'un sha'i'un inda kasirun min al-awamin nas. Wannan yana daga cikin kurakurai waɗanda suka yaɗu da yawa a cikin ɗaiɗaikun mutane. Wa khawasuhum wastadilluna bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da wa'insu daga cikin su kuma suna kafa hujja da faɗin manzon Allah, wai faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, bil bikri, wai game da budurwa, lam yasbiqu laha dukhulun, wanda shi cewa wanda ya sabon aure ya auri budurwa wacce babu wanda ya taɓa sanyinta misali a matsayi na mace, 70, cewa ya yi ko misali abin nan ko sati 7, wa lisibita allati sabaka laha ad-dukhul talasan, ko kuma a'a wai cewa wanda ya auri budurwa zai kwana a ɗakinta na tsawon kwana 7, in kuma ta taɓa yin aure to sai mutum ya yi kwana 3 a cikin gidanta yana tare da ita misali. Ga wannan kwanakin ba sa zuwa sallan jami'i, su angwayen kenan. A wayannan kwanakin amarci wayannan guda 7 ɗin ne da wannan ko guda 3. To wayansu ma kamar da na faɗa muku, wayansu watanni suke zuwa, wayansu kuma satuttuka da makamancin sa, wayansu ma shekara suke zuwa su je su. To wasu na kafa hujja da wannan hadisin cewa wai shine dalilin da yasa a ai manzon Allah ya ce in dai kai wannan auren to ka tsaya a ɗakin ta na tsawon kwana 7 kana cikin ɗaki baka fita ba. Su fahimtar su kenan, ko kwana 3 in ta taɓa yin aure. Mala yake cewa wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisin an ittifaqi akan shi, wato ruwawul Imam Bukhari da Muslim ne da Abu Dawud wa Tirmidhi su suka faɗi wannan magana. Mala yake cewa wala dalila ala zalika fi sarihi lafzil hadith. To amma mutanen da suke amfani da wannan hadisi su sani babu wani abu wanda yake bayyananne a cikin wannan hadisi din na cewa in kai sabon aure ka tsaya tsawon kwana 7 ga budurwa ko bazawara ka yi kwana 3 baka fita ba. Babu wani dalili wanda yake nuna misali akan haka a cikin wannan hadisi din. Wa yufassiruhu Anas radiyallahu anhu, wannan hadisin Anas bin Malik yake fassara shi yake cewa da ƙauli da faɗin shi, man sanna idza tazawwaja ar-rajulu bikra ala sayyid aqama indaha sab'an wa qassama, wa idza tazawwaja sayyiban ala al-bikrati aqama indaha salasan thumma qassama. Abinda Anas ya fassara wannan hadisin shine idan kana da mata sama da guda biyu, sannan ka je ka auri, a kaddara da kana da uwar gida, sai ka je sai ka auro budurwa wacce bata taɓa yin aure ba, to sai ka kwana a ɗakin ta tsawon kwana 7, sannan sai ka raba kwana tsakaninsu da ɗan. In kuma bazawara ce ka auro, ta taɓa yin aure, to sai ka raba, in kai kwana 3 a cikin ɗakinta, daga nan sai ka raba musu kwana. Abinda Anas ya faɗi kenan. Walaysa fi hadha ma yadullu ala tarki juma'ati wal jama'ati. Wannan hadisin babu wata kalma ko kuma wani abun da yake nuni cewa mutum ya bar sallan juma'a ko kuma sallan jam'i ba. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa yukrahu ay yuta'akhkhira fi sab'in, an karhanta cewa da a jinkirta misali a cikin kwana 7 aw salas ko kuma kwana 3 an salatul jama'ati, a game da sallolin jam'i, wa sa'iril a'mali birri lati kana yaf'aluha, da kuma sauran ayyukan alkhairin da mutum ya kasance misali wanda yake aikata su, kamar karantarwa da sauran abubuwa da limanci misali. Nassa alaihi Shafi'i, haka Imamu Shafi'i ya faɗi. Wa qala Rafi'i, Imamu Rafi'i yake cewa hadha fi nahar, wannan abin da ake nufi misali da rana, wa amma fil layl fala, amma kuma da daddare wannan babu wani abu misali akai, li'anna al mandub la yatarakkabu lahu al wajib, abin da yake mandubi baya kasancewa a ce wajibi ne ya hau misali kan shi ba. Wa qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid yake cewa afqara ba'd al-fuqaha fa ja'ala maqamahu indaha ay az-zawja, cewa wa'insu malamai suka ce mutum zai iya misali tsayuwa ko kuma zuma misali a ɗakinta misali na tsawon wannan kwanakin, uduran fi isqadil juma'ati wa hadha balighun tashni', amma ba wai mutum ya bar sallan juma'a ba. Wannan duk wanda ya bar sallan juma'a to wannan ya riga ya balaga akan wannan abun ko kuma ya tsananta akan wannan abun da yake yi din. Wannan magana za a same shi a cikin littafin Fath. Muna fata Allah ya sa mu dace. A za a kira sallan mala ne sai mu ta wannan kenan insha Allah za mu tsaya nan sai gobe mu daura daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Yau dai babban karatun da aka yi wanda yake mai tsoratarwa, wanda ya fi kowanne shine barin sallan juma'an da mafi yawancin mutane suke yi, ba su ɗauki sallan juma'a wata farilla ba ne ko kuma wani abu ne wanda yake mai girma ba. Wannan shine babban abin nan. Ina fatan Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya ko kuma abu ne insha Allah. Wa alaikum salam. Na.
Halin noma ya kama inda babu
Na. Na. To wannan daga cikin maganganun da malamai suka yi, misali akwai in zai kasance abun akwai mushakka, akwai wahalarwa sosai, misali a kaddara kamar garin da za ku je, garin kila ko sai an shiga mota an yi tafiya mai nisa misali, ka gani inda za a kashe kuɗi masu yawa, ko kuma akwai rafi kila tsakanin ku menene da masallaci menene inda za a je, ko sai an shiga jirgin ruwa ko wani abu da makamancin sa. In dai akwai wahalarwa wanda kai ɗin zai kasance menene abun nan, in dai ka ce ko da lokaci sai ka je can inda za ka yi sallar juma'a ɗin, to akwai abubuwa da yawa wanda menene za su rinka samun ka da makamancin haka. To abin da ya kamata ka yi, tun da mun kaga juma'o'i guda uku aka faɗi, ka gane? To sai ka ɗan yi ƙoƙari, misali ko ka je guda biyu a jere, sai ka ɗan dinga menene ɗan ka ɗan dinga fashi, shine abin da ya fi gaskiya. Kamar in ka je misali wannan juma'a ɗin, misali ka sake zuwa misali juma'a mai zuwa, to na uku sai ka yi ƙoƙari sai ka abun nan, sai ka ɗan huta. Ka gane? Shine abin da yake. Shine dai abin da yake gaskiya abun nan. Ka je garin da ake juma'a ɗin menene, in dai babu wani mushakka sosai, babu wani abu na hanya tana da kyau, shine abin da yake. Amma in kuma gurin ya yi nisa da yawa menene da maka yanda ba zai iya yiwuwa misali ka dinga zuwa menene kana zuwa kana dawowa saboda wasu dalilai, wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya wajabta ma wata rai sai abin da za ta iya ɗauka insha Allah. Amma wannan Allahu a'lam. Na'am. Na'am. Da in babu wani tambayar ko ƙarin bayani, bari mu yi addu'a insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.